Algeria ta yi watsi da zarge-zargen da Mali ta yi a kanta cikin wata sanarwa da ta fitar da ke a matsayin mai da martani ga sanarwar da Mali da ƙawayenta na ƙungiyar AES suka yi. Ƙasar Algeria ta nisanta kanta daga dukkanin zarge-zargen da ƙasashen suka yi mata na ƙoƙarin ɗaurewa 'yan ta'adda gindi a yankinsu. Ƙasar Algeria ta ce ta ji takaici yadda makwabciyarta Mali ta rufe ido da neman goga mata kashin kaji ta hanyar wasu zarge-zarge da ba su da tushe balle makama. Don haka ta ce kawai sojojin na Mali suna neman hanyar da za su fake da rashin nasararsu da ta bayyana a fili, wacce ta kai ga sun saka ƙasar cikin yanayin rashin tsaro, taɓarɓarewar al'amura da kuma ware ta daga cikin dangi da ma hana mata damar samun waɗansu abubuwa na buƙatu da suka dace a ce ta samu. Gwamnatin ta Algeria ta ce ma'aikatar tsaronta ta fito da wannan sanarwa nan take bayan kakaɓo wannan jirgi marar matuƙi na Mali da jami'an tsaron ƙasar ta suka yi, kuma ta ce tana nan akan kalamanta na waccar sanarwa kuma da ƙarin waɗansu kamar haka. Da farko dai ta ce dukkanin waɗansu bayanai da ke tattare akan harbo jirgin suna nan a bankin adana bayanan ma'aikatar tsaronta, ciki kuwa har da hotuna da ke nuna ƙarara an taka dokar shiga sararin samaniyar ta. Abu na biyu, ta ce wannan ba shine karan farko ba da wani jirgi marar matuƙi na ƙasar Malin ke taka dokar shiga sararin samaniyar ta a cikin 'yan watannin nan, domin kuwa ta ce wannan shine karo na uku. Biyun na farko sun wakana ne ɗaya bayan ɗaya a ranakun 27 ga watan Agustan 2024 da 29 ga watan Disambar 2024, kuma dukkanin bayanan da ke nuna taka dokar suna nan a bankin adana bayanan ma'aikatan tsaron ƙasar. Don haka a ɗaya ɓangare gwamnatin ta Algeria ta ce ta ji takaicin shigar ƙasashen Nijar da Burkina Faso cikin wannan al'amari. Haka zalika ta ce ta ji takaicin kalaman da suka furta a kanta, kalaman da ta ce tana Allah wadai da su da kuma yin watsi da su. A ƙarshe gwamnatin Algeria ta ce tana kuma takaicin ramawa kura aniyarta da kuma yi wa ita ma jakadanta da ke ƙasashen Nijar da Mali kiranye domin tattaunawa, yayin da ta dakatar da shirinta na sake maido da aikin sabon jakadanta a ƙasar Burkina Faso. DW Hausa, Faruk Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.